Afirka ƙasa ce wacce take ɗaya daga cikin biyar da mutane masu ɗimbin yawa. Muna da fetur, muna da sulfate, muna da uranium wanda ake rigima a kansa, ma'aunin kafa nuclear, muna da gold, muna da diamond, muna da abinci kala-kala, muna dankali kala-kala, muna da nau'o'i na doya kala-kala. Ba abin da ba ma shuka, alkhairai kala-kala, mai har ya cika ya yi yawa, ko ina mai yake mutuwa, alhamdulillah. Kuma Afirka ita ce ƙasar da babu fargaba a cikinta, babu tsunami, ba girgizar ƙasa, ba volcanic eruption, babu dutse mai aman wuta. An wuce lokacin, alhamdulillah, Allah mu gode maka. Babu ƙasar da za a zauna a rayu shekara miliyoyi kamar da Turawa suke faɗa sai Afirka. Amma duk inda Turawa suke masu jajayen kunne akwai matsala. Ba su shekara 100 kaji. Mu kuma ne masu yawa. Banda musulmi masu mata huɗu, a Afirka akwai masu mata goma goma. ‘Ya'ya nawa kenan? Ko kullum haihuwa ake, aure ake. Tintini ake sa mana cuta kala kala a mutu, Allah yana hana. Afirka bata samu kanta ba cikin bala'i da tashin hankali sai da missionaries suka zo, the Roman Catholic missionaries suka zo da siffa ta matafiya 'yan kasuwa. Bacin manya-manyan munafukai ne, malaman coci ne, spies ne, masu leƙen asiri, masu ilimin tarihi, suna kallon mutum sun san ɗabi'arsa, sun karanta psychologically. Suka dinga zuwa, suka katutu a Afirka, suka dinga karanta suna rubuta. Suka zo man da ra'ayin cewa idan an mare ka a wannan kunci, ka ba da wannan kunci. When you got slapped on this cheek, give the other one. Za ka samu lada a aljanna. Shikenan sai aka ba su masauki, aka koya musu yare, suka iya yaren nan lokaci ɗaya. Suka zo suka ba da labarin yadda za a ci 'yan arewa da yaƙi, da addininmu, da ci gabanmu, da iliminmu, da rubutunmu, da tsarinmu na mulki, da tsarin alƙalancinmu. Ba mu buƙatar komai daga hannunsu. Wa'ancan kuma 'yan uwan namu, Allah shirye su shiga musulunci. Aka same su ba nan ba can, da yawa ba su da tufafi sai ganye. Aka ce aha, da su za a fara. Aka ba su agogo, aka ba su hat irin hulan nan maganin rana, aka zo musu da keke. Tuni aka sai zuciyarsu. Ba mu taɓa samun kanmu cikin bala'i a Afirka sai da muka ba wa'annan mutane suka zo, suka koma suka turo mana Turawa mai jan kunne da girman kai da makamai, makaman ƙara dangi. Mu kawai kifiya gare mu da ɗan mashi sai takobi. Su ko daga nesa za su cille mutum, su harbe mutum 100 a lokaci ɗaya. Suka zo min da ra'ayin wani tsari, the supremacy of the white man, ɗaukakar ko daraja wacce take ta jan bature ko jan mutum ya fi kowa daraja. Daga cikin makircin da suka yi mana, suka bautar da mu a dolan dolan mu da makamai. Sai su zo su tarar da gawurtaccen ƙato mai amfani, sai ya saye shi ko a sace shi, sai su bar shauran kara zube marasa ƙarfi irin su mu kenan. Ba sa ɗaukan bawa sai mai ƙarfi, mayaƙi, sadauki suke tafiya da shi, mai tunani, haziki, don yi musu amfani. Suwa suka gina Amerika? Suwa suka gina Turai in ba mutanenmu ba? Suka yada mana ra'ayin mu baƙaƙe ne, ba mu ci gaba ba, ban waye ba, ba mu kai Turawa ba. Aka saya mana ra'ayin bushe kwakwalwarmu, aka yi programming ɗinmu, aka yi brainwashing ɗinmu, aka goge tunaninmu cewa kana so ka waye, ka sa coat da necktie, kana so ka zama ɗan birni, ka dinga turanci. To da wannan shine ci gaba. Suka sa muka dinga lalata ƙasarmu, muna wawace dukiyar ƙasarmu, muna kai mu suna riƙewa. Duk ai magana corruption haram, ba kyau corruption, amma mu ɗiba mu kai, sun san corruption ne kuma su riƙe.
Sai ran da ƙasar mu take bata da ba, shine fa za a ce to za a dawo muku da shi, amma da sharaɗai. Suka rarraba mu. Lagos da Benin, ka je Benin za ga mafi yawa Yarbawa ne, dangan aka yi raba su. Arewacin Najeriya da Niger tare muke, tun daga Tumbuktu na Mali, kai tun daga Tilmisan ake tawa zuwa Tumbuktu, a shigo Katsina, a shigo Kano, a wuce Maiduguri, ana kasuwanci. Hanya ce ta kasuwanci. Suka raba mu, farrik tasud, divide and rule. Suka dinga kashe mazajen mu a yaƙi. Ko nan ƙasa Hausa nawa a kashe? Sarkin Sudan ba a kashe shi ba, Bature bai kashe shi ba, zai tafi Maka aka bi sai da aka kashe shi. Ka je South Africa ga yadda suka gama da Zulus, dubbai suka kashe na mutanen Zulu na South Africa. Ka je North Africa ka ga yadda aka kashe Larabawa, musulmi yan uwanmu. Ka je Jazair, mutum miliyan suka kashe, Bature Faransa ta kashe mutum miliyan. Har yanzu suna neman Faransa ta ba su haƙuri, Faransa tana musu yanga. Ba abin da suke so illa mu sato mu kai, sannan su ba mu katon hotel a Faransa ko a sai mun da gida. Sun san da ni, suna dictating abin da zan yi wa ƙasata, abin da suke so kenan. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari duk makircin da suke yi, Allah zai maganin sa. Inna kaida shaytani kana dha'ifa. Duk makircin shaytan mai rauni ne, ba shi da kuma, very weak. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Duk makircin da aka yi, in ya je ko sai ya dawo kan wanda ya yi shi. Haka sunna Ubangiji take. Suka yi makirci, Allah ce suka yi makirci, wa makarna makran wa hum la yash'urun. San Allah ya makirci ba. A ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Kai duba zuwa ga irin ƙarshen makircin da suka yi, Allah ya halaka su gabaki ɗaya.